Allahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah wa astaghfirullah. Na ga 'yan uwanmu abokan zama Kiristoci sun je wajen mai girma shugaban ƙasa, sun isar masa da koke-koken al'ummarsu. Ban sani ba, wataƙila ko suna nufin Kiristoci kawai ko Najeriya duka. Amma ina jira in ga gungun malaman da suke zuwa fadar shugaban ƙasa, su ma mu ga me za su je su gaya ma shugaban ƙasa. Wannan shugabannin Kiristoci sun je sun gaya ma shugaban ƙasa gaskiyar magana. Akwai tashin hankali, akwai rashin kwanciyar hankali, akwai yunwa, akwai wahala, akwai rashin aiki, akwai kashe-kashe, akwai sace-sacen bayin Allah. An mai da mutane kamar dabbobi, ana yin kasuwanci da mutane. Bayan wannan, hanyoyi sun mutu. Kullum hanyoyinmu haɗari ake, mutane suna mutuwa, babu gyara a kan hanya. Amma wasu hanyoyi na waɗansu jihohi daban ga su nan kyawawa kamar ka yi bacci a wurin. Alhamdulillah, ina magana ne ba matsayina na malami ba, almajiri. Amma fa ina wa'azi tun zamanin Yakubu Gowon. Ni nake wa'azi a barikin Dodan Barrack lokacin Janar Gowon yana shugaban ƙasar Najeriya. Allah ji kan Dr. Bala Muhammad. Mu muke fitowa bakin titi idan Janar Gowon zai fita, muke ɗaga masa hannu. Na zauna da shugabannin nan har gaba ɗaya. Lokacin shekara 2n nan zuwa 3 mun ga abu. Ban zargi ministoci ko 'yan majalisa na dattawa ko wakilai lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa cewa ya sauke maganar mai. Tun daga nan muka faɗa cikin wannan musiba. Muka dawo kashe-kashe, muka dawo sace-sace, muka dawo, alhamdulillah, tun da ina atishawan nan labari zai je inda zai je. Alhamdulillah, muka dawo wata wahalar canjin kuɗin Najeriya. Wanda yake da miliyan 2 a banki ba shi da naira 10,000. An yi wannan. To, abubuwa sun caɓe. A gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Malamin da ya je ya dubi Allah, kar ya ce za ka je gyaran masallaci ko makaranta, ko a ba mu kuɗin taimakon gajiyayyu ko marayu. Ka dubi Allah. Da za ku daure ma malaman, ko a ce a dakata ga sallama, a ce ba a so, to nan ne fa nan fa ɗaya. Da za a je bayan an ga shugaba a ce to a dakata ga sallama, a ce duk nan ba ma buƙata, ba ma so, da mun yi kyakkyawan nasara. Amma wallahi kar mu ci amanar addini, kar mu ci amanar mabiyanmu, kar mu ci amanar addinin Musulunci, kar mu ci amanar kujerar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mu hattara, za mu mutu, za mu tsaya gaban Allah. Allah zai tambaye mu duk wanda muka zaɓa da wace niyya muka zaɓe shi, da niyyar gyara ko da niyyar ungo. Assalamu alaikum.